Channel ɗin namu mai suna Gaskiya Ɗaya Ce TV. Kamar yadda muka muku alkawari a shirinmu da ya gabata, muka ce muku za mu kawo muku abin da ya shafi darussa na Turanci wanda za mu dinga yi muku su da Hausa. Hausanmu kuma wanda za mu fahimta kuma kowa ma ya gane da sauƙaƙƙiyar Hausa, bi ma'ana ba za mu yi Hausan Sokoto ba wanda kowa watakila wani wani yana gane a Sokotanci, wani baya gane. Yanzu irin ni Bafulatani Bororo, ba zan iya gane Hausan Sokoto ba. So amma dai za mu yi amfani da iya Hausa wanda take sauƙaƙƙiyar Hausa wajen ganar da 'yan uwanmu wanda suke da matsala irin nawa da na sauran 'yan uwana, wajen ganin cewa mun fassara wajen yadda za a gane. Wannan dai kamar yadda aka gani shine part of speech wanda sun kai su takwas. To amma a ciki mun ɗauko na farko wanda ake cewa noun, wanda ake cewa noun, wanda noun dai a taƙaice idan aka ce noun a harshen Nasara, noun yana nufin kamar yadda muka jima muna ji a primary da secondary ana ce mana noun is the name of person, place, animals or things. So wasu kuma a irin wannan sai yanzu ni misali ni da ban iya Turanci ba, sai an ce min noun the name of person, place, animal or things, sai in ga wani abu ne mai wahala. Sai daga baya tafiya ta tafiya yana gane cewa ashe idan an ce name of person ana nufin suna ne, kamar yadda gashi nan name of person suna ne na mutum da kuma dabba, sannan da abu mai rai da ma mara rai. Saboda haka idan aka yi maganar noun a Turanci, ba komai yake ba da bayani akan shi ba illa suna. Wannan shine a taƙaice. Idan kuka bibiye mu a cikin abubuwan da muke yi, mu dai ma'anar da muka ba wa noun ɗinmu gashi nan, mun ce noun is the name of anything. Anything, whether you can see it or you cannot touch it, or you can see it without touching, seeing and touching da sauransu, wanda za ka gani ka taɓa da kuma wanda ba za ka gani ba, sannan kuma wanda za koma wani iri ne, inda aka ce wannan abun suna ne, to yana ƙarƙashin kalmar noun. Da fatan ana fahimta. A cikin abun nan da muka ce anything, sai muka sauko muka yi bayanin su a taƙaice ga sunan wanda muka ce anything ɗin nan gashi nan wannan da muka ja layi haka, akwai person wanda shine ake cewa kamar suna na mutum. Sannan kuma da muka je gaba shine aka tarar da place, wanda shi kuma yana magana ne akan suna kamar irin gari ko gari ko ƙasa ko jiha, duka yana ɗaukan wannan ma'ana. Sannan kuma animals, kowa ya san menene animals. Animals ana magana ne akan dabbobi. Saboda haka kazar gidanka za ta shiga, raƙuminka da kake hawa zai shiga, dokinka zai shiga, taurinka ɗan bunsurunka da kake laiha da shi zai shiga, na matarka ma zai shiga. Saboda haka wannan shine animals. Sannan muka zo things. Things ba wani abu ba ne. Things yana magana ne akan abu mai rai kawai, ko kuma mai rai da mara rai. Kuma a wannan jimla, a wannan kalma ta thing, musamman noun, ana magana ne akan abun da yake mara rai, kamar irin hulanka, takalminka, wandonka, riganka da sauransu, wanda ba su iya numfashi, kamar dutse da sauransu. Saboda haka wannan ne shine a taƙaice, wanda idan muka je gaba za a tarar da cewa mun kawo misalai na wayannan abubuwa. Mun fara kamar yadda muka ɗauko maganan person. So mun ɗauko mun kawo misali person ɗin da muka ce misali akwai mun da mun kawo shi a taƙaice, mun rubuta PAR, wanda a taƙaice wurin da zai ba mu filin da muke buƙata ba. Person da aka ce person suna, yanzu misali John, san dai mu a nan arewaci da aka ce wa mutum John, watakila ɗan uwa ne wanda yake gefen ɓangaren kamar ko ɓangaren Kiristanci haka, ko ma dai wani haka wanda yake gefe-gefe haka. To shine a taƙaice wanda idan muka ce John dai suna ne, amma mu ba sunanmu ba. Misali mu arewacin Najeriya kenan. A arewa idan muka tafi misali za ka ji irin na bako a Hausa, zan iya cewa wannan in ba an koya min shi ba, baran gane cewa sunan mutum ba ne. Sai ka ji an ce ma mutum Tanko. To Tanko a nan yana nufin suna, sannan suna kuma na mutum. Sannan kuma akwai irin Ja'e, wanda mu suna ne a wurinmu wanda yake da asali, sannan kuma suna ne wanda muke amfani da shi wa Fulani musamman da wanda suke Su suke amfani da wannan suna. In muka matsa gaba, abin da ya shafi place, wurare kenan, muna da irin Lagos, wanda kudanci ne can. Sannan akwai Sokoto, tushen Hausa, the seat of Caliphate in ji Turawa. Sannan kuma akwai Gombe, wanda tushe ne ita ma ta arewa maso gabas a Najeriya. Sannan kuma idan kuka lura, sunayen duka muna ɗaukan su ne yadda suke tsare, wanda John, Tanko, Jaye da sauransu, kamar yadda muka muku magana cewa kalmomin za su ringa bi ɗaya bayan ɗaya ne. To ga kuma dai mun kawo muku sunan place, mun yi bayaninsa. Sannan kuma sai animals, wanda su ne dabbobi. A ciki idan muka lura, wannan pig, wanda kowa ya san cewa pig dai alade ne, wanda mu dai gaskiya kusan kowa ya san shi. Sannan kuma sai abin da ya shafi goat, wanda muka yi magana irin su 'yan bunsuraye da sauran bunsuru, rago, tinkiya, jaki da sauransu. A sha abin da ya shafi animals kenan. Sai kuma goat, wanda shine muka yi magana abu akuya ne, wanda cow. Sai kuma shi abin da ya shafi saniya. A wannan da shine a taƙaice, wanda ba tare da ɓata lokaci ba kuma ina ga wannan shine abun da za mu kawo muku a ƙarshe. Min ɗon shine dai a taƙaice. Sannan kuma za mu je gaba domin tafiya next abu. Saboda haka muna sanar da ku cewa kada ku manta ku tafi wannan channel ɗin namu domin amfana da wannan abu da muke yi. Sannan kuma in ma kai ka sani akwai wani wanda yake abokinka, ƙaninka, wanda shi yake da matsala irin wannan abu. Saboda haka ku zo wannan channel ɗin domin danna subscribe, ta inda duk wani shirin da muka ɗora sabo zai zama kuna sane da shi. Muna godiya ƙwarai, sai mun haɗu a shiri na gaba.